Assalamu alaikum jama'a masu bibiyar wannan tasha tamu ta Masoya Masoya TV, barkan mu da haka, barkan mu da sake saduwa da ku a ci gaban tafiyar labarin ga littafin Amarya. Idan yanzu ne kuka fara kallon wannan tasha ko sauraron labarin, to ku danna mana subscribe da alamar kararrawa domin ga ci gaba da samun labaranmu idan mun dora. Yanzu dai ga ci gaban labarin littafin na Amarya wanda Mulka Al'ashtar ya rubuta. Yanzu ga ci gaban labarin daga inda muka tsaya. Hajiya Karima matar Yusuf cike da samun natsuwa. Daman ko ba daɗe ko ba jima tana da ƙudurin raba alaƙar tsakanin ɗanta da wadda yake ikirarin yana so, amma abin da yarinyar nan ta faɗa mata yanzu ba ta buƙatar haɗe sama da ƙasa ganin ta kawo ƙarshen wannan soyayyar. Ranta ta ce wataƙila ɗan nata bai san da wannan ba, da bai nemi aurenta ba. Wani namiji ne ya zai so auren yar gantali? Kuma ko da ma ya amince da wannan alaƙar, Hajiya Karima ba za ta taɓa yarda. Haka ma mahaifinsa Alhaji Yusuf. Kowace uwa za ta sowa abin ƙwarai ga ɗanta, kuma ta san yar aminiyarta ita ce wadda ta dace da Ammar. Duk da ɗan rawan kanta, amma yarinya ce da ta samu tarbiyya mai kyau daga mahaifiyarta, kuma ta san ba za ta taɓa ba da kanta ga namiji ba kafin aure. Zan samu baccin kirki ne kaɗai idan Ammar ya aure ta, ta faɗi a zuciyarta. Saukowa ta yi daga kan stairs, wato matatakarar bene, ta shiga neman Salma. Ba ta ko bi ta kan bakin da ke ƙoƙarin gaishe ta ba. A cewarta tana da abin da ya fi wannan. Iya saurin raba ɗanta da wannan yarinyar, iya saurin samun sukuninta. Kusan ko ina na wajen taron idan ta duba, duk ta duba, amma bata ga alamar Salma ba. Ganin mahaifiyar shi daga nesa da alamun tana neman wani, Ammar Yusufa ya nufo inda take. "Mama, ko kamar kike nema? Ina tunanin har yanzu yana sama, ya kai Fatima don ta huta. Yanzu ma nake cewa na je na ganta," cewar Amara ga mahaifiyar tashiya da bata daina waige-waigen neman Salma ba. "Ina budurwarka?" mahaifiyar tashi ta tambaye shi. Shi kuwa a take zuciyar shi ta wani ya buga. Me yasa take neman Salma? Ya tambayi kanshi, ganin yadda ran ga mahaifiyar tashiya yake kamar a ɓace. Ba idea bace mai kyau ya barta ta ga Salma. Ya san yadda za a yi ganinta da Salma ba zai haifar da alheri ba. "Mama, kin mana alkawarin fa ba za ki komai ba a wajen walimar nan." Dan na ta yi mata nuni a cikin sigar lallaba. "Rabu da ni, ka faɗa mana kawai idan ka ganta." Sai shi kuma ya ce, "Ina san abin da ta yi bata kyauta ba, amma na miki alkawarin na za ta baiwa Zahara haƙuri idan ta dawo hayyacinta. Na rantse miki ta yi nadama. Ba za ka faɗa min a inda yarinyar nan take ba ne?" Ta faɗa da ɗan ɗaga murya, wanda hakan ya yi sillar janyo hankalin wasu daga cikin baƙin. Ganin haka yasa Ammar ya wa mahaifiyarsu jagora inda Salma take ba dan yaso ba. Lokacin da Hajiya Karima ta ga Salma kwance akan gadon ɗanta kamar wata matar shi, dandanan yanayin fuskar ta ya sauya kamar wadda aljannu suka shafa. Salma ko da jin ƙofa ta buɗe da ƙarfi, sai ta yi sauri ta miƙe daga kan gadon. Tsoro ya dabaibaye ta ganin mahaifiyar saurayinta, jikinta ya shiga rawa, tsayewa kuma ta kasa komawa ta kwanta. Juyawa ta ya ta kalli ya saurayin nata, ko Allah ya sa akwai wani taimako da zai yi mata. Sai dai shi ma duk a ruɗe yake, ya kasa fahimtar dalilin da ya sa mahaifiyar shi ke ta duk wannan, alhali ta yi masa alkawarin ba za ta yi wani abu ba a wajen walimar shi. Addu'a yake yi a ransa kar ta yi wa Salma wani abin, sai dai ya makaro. "Eh, ai dole ki zo ki yi reshe akan gado tunda a gidan kuwa kike ya ko kuma a ɗakin mijinki," cewar Hajiya Karima rai a ɓace. A rikice Amara ya kama hannun mahaifiyarsa ya ɗan ja ta gefe don su yi magana a nutse, amma Hajiya Karima ta fuske hannunta ta don faro inda Salma take, wadda tuni ita ta fahimci lalle wannan matar ba san auren su take ba. Tuni ta shi kunci ya mamaye ta. A ranta ta ce me za ta yi da ya cancanci ya irin wannan tsana ga mahaifiyar Amar? Ta san idan har ba ta amince da auren su ba, to ba za su taɓa samun kwanciyar hankali ba bayan ma sun yi auren. Zuciyarta na mata zigi, jikinta na rawa. Ta duka ta kwashi takalmanta da nufin ta bar gidan baki ɗaya. Sai dai ya ba wannan ba ne Hajiya Karima take so. Bata gama magana ba. "Ina za ki je? Ban gama magana da ke ba. Yau za a yi ta ta ƙare. Ina son idan na kika bar gidan nan ki sa akan ki ba zan taɓa amincewa da ɗana ya aure ki ba. Ta yaya kike tunanin na zan amince da ke a matsayin matar ɗana bayan kin gama yawo a hotels ɗin garin nan? Daina kallo na da waɗannan idanun naki, ai gaskiya ce na faɗa. Kin ɗauka ba wanda zai san wannan ɗanyen aikin? Duniyar nan ƙarama ce ya yarinya, karki wani abu da tunanin wai wani ba zai sani ba. Mama, dan Allah ki daina.
Amar ne yake faɗi a sanye yake ƙoƙarin dakatar da mahaifiyar shi, sai da ta tabbatar da ta juye duk abin da ke ranta. Da na taɓa ni Ammar, ko ka san da yarinyar nan na karuwa ce? Na tabbatar baka sani ba, dan da ba za ka taɓa yarda ka aure ta ba. Yau na buɗe maka idanuwa ka gani ko ita wace ce a zahiri. Ina son ka kawo ƙarshen alaƙar ka da ita a yanzu yanzu. Salma ji ta yi an daɓa mata wuƙa a ƙirji. Ammar, ta kira sunansa cikin sassassiyar murya. Ammar, ya za ka yi min haka? Ta tambaye shi a sanyaye. Na rantse miki da Allah ba ni na faɗa mata ba, ki yarda da ni. Ba gaskiya ba ne, kai kaɗai ne wanda na faɗawa. Idan ba ka son a aure na ne, da ka faɗa min tun farko, ba wai sai daga baya ka zo ka ci min mutunci ba a cikin danginka. Na san na yi kurakurai, amma ban cancanci wannan ba, ta faɗa masa a sanye kafin ta bar ɗakin na tana kuka. Kenan kana sanama kake son ka aure ta alhali ka san ballagaza ce? So kai ka janyo min abin kunya ko? To ka sani Allah baya bacci, ta faɗi waɗannata da ke ƙoƙarin bin bayan masoyiyar shi. Ya san irin yadda Salma ke shiga matsanancin kunci idan aka tuna mata da wancan lokacin, wato wannan ɓangaren ga mai bakin duhu na rayuwarta. Dole ta ji ba daɗi har ma ta tsane shi, amma Allah ne kaɗai shaidar shi kan sanin ba shi ya faɗa wa mahaifiyar shi ba. Haka bai san ya aka yi ta san wannan labarin ba, bai taɓa yi wa wani wannan zancen ba. A ran shi ya ce ya zai ji da wannan daga baya. Yanzu ya kamata da ya nemi inda Salma take. A ɓangaren Salma, tafiya take akan titi ba takalmi a kafarta, ba tare da ta san ma inda za ta je ba. Ta yi da na sanin a faɗa wa Ammar wannan zancen. Ta yarda da shi ne sosai ya kuma ta yi tunanin ba zai iya taɓa faɗa wa kowa ba, amma jin maganar yanzu a bakin mahaifiyarsa ya karyar mata da zuciya. Ba ta taɓa tunanin irin wannan ranar za ta iske ta ba, amma ba wanda za ta zarga sai kan. Lokacin da Kamal Yusufa ya fito daga cikin ɗakin da Zahar take, library ya nufa. Tunanin yarinyar nan ne a Zahar ke masa yawo a kwanya. Shi kuwa tana ƙoƙarin ganin ya rikice, ya shi ma ya kasa. Ya saba da nuna ko in kula a harin da mata ke kawo masa, amma wannan karan ya kusan fita hayyacinsa. Wannan yarinyar da bata ko kai ya sa'in kanin shi ba tana ƙoƙarin dagula masa lissafi. Abin ya zo masa a bazata kuma a baibai. Rufe idanunsa yayya da nufin a korar duk wani tunani, amma miliyoyin da ke tashi a ta windon ɗakin da ke kusa da library yasa ya kasa samun nutsuwa. Ɗakin da mahaifiyar shi da Zahar suke ciki ne kuma window a buɗe. Miƙewa ya da niyyar barin wurin, amma kukan da Zahar take yi ya tsayar da shi. Matsowa ya dan ganin me ke faruwa. Tsayayye cike da mamakin jin abin da Zahar ke faɗa wa mahaifiyarsu. Ya matuƙar mamakin jin maganganunta yanda ya kasa sanin abin yi. Ya ce ko menene ya yarinyar nan ta sani a game da Salma bai dace ta faɗa wa mahaifiyarsu ba, balle kuma dama mahaifiyar tasu wa makama take nema na raba masoyan. Ba ƙaramin haushi ya Zahara ta bashi ba, kuma ya yanke shawarar sai ta mata zama. Ya tsani shiga harkokin wasu, amma wannan karin ya shafi ɗan uwan shi, ya kamata ya wani abin. Fitowa ya daga library ya nufi ɗakin da Zahara take, amma tuni mahaifiyarsu ta fita neman Salma. Tarar da Zahara yayi ta yi kwance reren a bisa gado kamar ba abin da ya faru. Haushi ne ya ƙara turnike shi. Ko kin san abin da kika aikata yanzu? Ya tambaye ta. Zahara ta juya ta kalli ƙofa, sannan ta tashi zaune a hankali ta ce, "Oh, kai ne ka dawo? Yawa, dama ba mu karasa maganar mu ba a ɗazun, amma idan kana so za ka iya rufe ƙofa don mu yi maganar da kyau. Ba wannan ne ya kawo ni ba. Me yasa kika faɗa wa mahaifiyar mu duk wannan?" Ya tambaye ta fuska a murtuke. Saukowa Zahara ta yi daga kan gadon a hankali ta matso inda yake, duk da fuskar shi ba annuri, dan ba yake yi da shaidanin cikin kansa don kar ya kalli ya surar jikinta da duk ta bayyana cikin doguwar rigarta. Sai dai lokacin da Zahra ta matsowa dab da Kamala, sai ta ji duka jikinta ya saki, dafe kanta ta kafin ta zube ƙasa. Kamal a tunaninsa duk cikin sharrinsa ne na mata, ya yi tsaye yana kallanta, amma ganin sai ya murƙususu take yi a hankalinsa ya tashi. "Ka taimake ni dan Allah," Zahra take faɗi tana ƙoƙarin tashi. Da sauri Kamala ya ƙara so inda take. "Lafiyar ki kuwa?" "Dan Allah ka taimake ni, ni kaina." Idanunta rufe, amma kuma bata daina faɗin wannan kalmar ba. Kamal durƙusawa ya shiga ƙoƙarin tashe ta. A hankali ya ta buɗe ido ta rufe kafin ta sake buɗewa da sauri tana bin a ɗakin da kallo. "A ina nake?" ta faɗa kafin ta sha jikinta da ƙarfi ya ganin namiji ne a kusa da ita. Sun kuyawar da ta yi ta ga rigar da ke jikinta.
A take ya miyagun tunani suka ziyarci kwakwalwarta. Ko dai kidnapping ɗinta aka yi, ko kuwa fyaɗe ma aka yi mata? Tunanin da take yi kenan, sai dai ta ji hankalinta ya ɗan kwanta jin babu wani ciwo mai tsanani ƙafafuwanta da suke yi. Kanta ya yi duk ta kasa tuna komai. Abinda kawai take iya tunawa shine tana ƙoƙarin shiryawa zuwa wajen walima, daga nan shiru. "Are you okay?" Kamal ya tambaye ta ko ta ji sauƙi. Ita da har ma ta manta da shi a wurin, Zara ta dawo hayyacinta, nan ta gane mutumin da ke kusanta ba kowa ba ne face dan uwan oganta. Hankalinta ta ji ya dan kwanta, amma wani sabon tsoron ya sake shigarta. "Me nake yi a nan?" ta tambaya tana ƙoƙarin miƙewa tsaye, amma jin kanta ya sara mata sai ta koma ta zauna. Kamal a ɓangaren sa bai san me zai yi ba ganin wannan drama ta Zahara. Wani lokacin ta dawo tamkar bamba da ke shirin tarwatsewa akan kowa, wani lokacin kuma ta dawowa mai sanyin hali da tsoron mutane. Yanke shawarar bin wani ɓangare na zuciyar shiya da ke son taimakawa yarinyar ya yi. Kamar lasar hannayensa ya daidai kugunta da nufin taimaka mata ta tashi, amma Zahara ta saki ƙara tare da cewa kar ya taɓa ta. "Dan Allah bana so, kar ka taɓa ni dan Allah." Watakila ta ɗan ji sanyi na ganin ɗan uwan Amar ne ya a ɗakin, amma har yanzu ba ta san me ya take yi a nan ba cikin wannan shigar. Zahara ta kasa tuna komai ko kaɗan na abin da ya faru a maraicen ranar nan. Abin da kawai za ta iya yi shine ta tambayi wannan mutumin da ta san aikin amarya ne. Ta san ita ce ta shiga jikinta, amma a baya ko da ta shiga jikinta, idan ta dawo hayyacinta kusan tana iya tuna komai, amma wannan karan ga shiru ne kamar wacce aka ɗebi wani ɓangare na kwakwalwarta. "Malam, dan Allah ka faɗa min abin da ya faru." Shine karan farko gare ta da ta tsaya a kusa da shi, amma kuma ba ƙaramin haushi ya take ji ba da yake kallonta a cikin wannan shigar. Ba ta san me ta yi ba da ta ƙare a nan kusa da shi. Tana buƙatar amsoshin kafin taɓin hankali ya kama ta. Tana son sanin abin da amarya ta yi. "Kin ga, ina ganin kina buƙatar hutu," ya faɗa yana sake ƙoƙarin taimaka mata ta tashi, amma kuma ta sake ture shi. "Ina son sanin me ya faru, please," take tambayar shi a cikin roƙo da kuma magiyar sanin takamaimai abin da ya faru gare ta. "Then tun da kin matsa, ban san me ya faru a tsakaninki da Salma ba, amma ta ture ki ne a har kika fita hayyacinki. Shine na kawo ki nan domin ciwon da kanki yake yi a bayan kin faɗi. Sannan mahaifiyarmu ta zo ganin ki nan ne na jiya kina faɗa mata cewa." Shiru yayi, ita kuwa tsoro ya ƙara kama ta, tunanin me kuma amarya ta aikata. "Please ka faɗa min, kin faɗa wa mahaifiyarmu cewa Salma tana bin maza a waje? Fatan da kin gane me nake nufi." A'a, ba zai yiwu ba, ba ni na aikata hakan ba. "Wai kina yin kamar kin manta ne, ko kuwa da gaskiya kin manta abin da kika yi?" ya tambaye ta. "Please malama, ka taimake ni in fita daga gidan nan." Ba san dalilin da ya sanya amarya ta yi hakan ba, amma ta ɗau alkawarin ba za ta sake bari ta cutar da wannan matar ba. Ya kamata ta bar gidan nan kafin ta sake shiga jikinta ta sake aikata wani abin. "Kina son in kai ki a gidanku ne? Amma kafin nan ina son sanin me ke faruwa. Ko ba ki da lafiya ne?" "A'a, ba zan iya zuwa gida a irin wannan shigar ba. Ka fidda ni ya nesa da gidan nan kafin ta dawo, please," ta shiga roƙonsa. "Kafin ta dawo zan iya yi maka bayanin komai bayan ga mun fita daga gidan nan, na yi maka alkawari." Kamala kansa ya kulle, amma kuma duk da haka ya yanke shawarar taimakonta. Kafin su bar gidan ya shiga ɗakin kanwarsu cikin kayanta, ya ɗauko wa Zahra doguwar jallabiya kamar yadda Zahra ta nema. Ba za ta iya tashi ya tsaye ba sai ta canza kaya. Fita suka yi ta ƙofar bayan gidan ba tare da wani ya gansu ba. Kamala komawa ya ɗauko motarsa, ya dawowa ya ɗauki ya Zahra. Suka tayar da motar da suka ɓace a cikin duhun daren. Fitowa ta yi daga cikin ɗaki ta cika ruwa da Kamala zai ya wuce ta corridor. "Kin tashi?" ya tambaye ta. "Ya kike jin a jikin naki?" ya tambaye ta kuma. "Na gode da nisan Tony da kai daga wurin nan, amma ina ga ni zan wuce gida." A tsanake yake kallon ta na wasu 'yan daƙiƙo kafin ya ba ta amsa da ƙatuwar muryar shi da kusan ta tsorata ta. "Ba za ki je gida ba, kin mun alkawarin za ki yi mun bayanin komai." "Da Allah birnin na je gida, ina tunanin shi ne mafita a yanzu. Ba na son na saka ka a cikin abin da bai shafe ka ba, kuma ba lalle ne ka yarda da ni ba idan na faɗa maka abin da yake faruwa da ni. Na fi son na je gida." "Kina tunanin a maida ki gidan da zan yi, labarin ba zai shafe ni ba tuni?
Ko ba komai na cancanci wannan. Kan na yarda da abin da zaki faɗa min kuwa, ba zan iya cewa komai ba tunda baki faɗa min komai ɗin ba. Ba zan yi miki alkawarin yarda da abin da zaki faɗi ba, amma na yi miki alkawarin zan martaba duk wata kalma da za ta fito daga bakinki. Mu je falo, zan yi odar lunch, wato abincin karya, sai ke yayi min bayanin komai. A ranta tunanin take, a'a, ba za ta iya sanya shi a wannan labarin ba, domin amarya za ta iya cewa ta cutar da shi, kuma in ta yi hakan ba ta kyauta ba. Ya kamata ta bar wurin nan dai da sauri. Zan maka bayani wani lokacin, zan je wajen aiki ne yanzu, take roƙon shi tare da kuma jaddada mashi ya niyyarta. Ta yi masa ƙarya don ya bar ta ta tafi. Ba ta da tunanin zuwa wajen aiki a bayan abin da amarya ta faɗa akan Salma. Ba ta iya tunanin irin kunyar da za ta yi idan ta je gaban oganta ba. Tana jin kanta tamkar wata muguwa kan abin da amarya ta yi. Wahalar ta ta tsaya a iya ita ɗaya, ba za ta so wasu su samu matsala ba ta dalilinta. Ya kamata ta yi nesa da kowa, amma ba ta san ko ta yaya za ta yi ba. Tana tsoron ta cutar da mutane fiye da yanda take yi a yanzu. Kina da taurin kai, amma ni na fiki. Please, ki je falo kafin na yi odar abincin. Bayan nan sai ki mun bayanin komai. Kar ki damu a kaina, kawai dai ki faɗa min abin da ke faruwa da ke. Bai shafe ka ba malam, ta faɗa a wannan karan da ɗan ɓacin rai. Ba san ta ina ta samu wannan kuzarin ba, amma wannan ce ya kawai hanyar da zai sanya ya fahimci ba ta son ta sanya shi a matsalar ta. Ya shafe ni saboda ya shafi dangina. Ba zan bar ki ki tafi daga nan ba, da haka kina iya ihu iya san ranki, za ki gajiyar da kanki ne kawai, ya faɗa mata shi ma. Sannan sai ya ci gaba da tafiyar shi zuwa kicin kamar komai bai faru ba. Ba za ka gane ba ne, ta faɗa tana ƙoƙarin bin bayan shi, amma shi kuma sai ya ƙara sauri ba tare da ya kula ta ba. Ƙofar fita tana fa tana ƙoƙarin buɗewa, amma ta kasa domin a rufe take kuma babu makulli a jiki. Ganin ba sarki sai Allah, dole ta yanda ya ce. A sanye ta koma falo ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon. Tsabar haushin da ya bata ya sa bata lura da manyan hotunan zane kusan duk a falon an ƙawata shi da zanuka. Tana tunanin shi ne ke zana su, ganin daga gefe akwai zanen da ba a ƙarasa ba, da alamu mai son zane ne shi. Ta kusan rabin awa zaune tana kallon zanukan. Daga ƙarshe wani ya kwankwasa ƙofa. Kamal ya fito da sauri ya je ya buɗe. Yawa, na gode, ta ji an ce kafin a rufe ƙofar. Miƙewa ta da niyyar sake gwada sa'ar ta a wannan karan ko ya bar ta tafi gida. Sai dai kafin ta ƙarasa sai gashi ya shigo falon da ledoji a hannunsa. Komawa ta yi ta zauna, shi kuma ya ajiye ledojin a bisa tebur ya koma ya fita kamar yadda ya shigo. Tana kallon sa ya cika tebur ɗin da kayan abinci da na sha ba tare da ya kula ta ba. Bayan ya kai komo mai yawa da ya yi, daga ƙarshe ya sai ya ce mata ta fara cin abincin. Falata ya turo mata gabanta, sannan ya ajiye mata kofiya mai madara. Ganin ya tsare ta da idowa, sai ya ta fara cin abincin. Jinta take duk a takuriya, dan duk idan ta kai loma to sai ta fiya minti 5 ba ta haɗiye ta ba. Ni bana jin komai sai kofi, don haka duk wannan ke na siyo mashi, kici, ya umarce ta. Ni gidan sanje ba na son hankalin iyayena ya tashi, ba su da labarin inda nake tun jiya, ban san wani hali suke ciki ba yanzu. Ajiye kofin shi yayi, sannan sai ba ta amsa da cewa, idan kika yi saurin faɗa min damuwarki, zai yi saurin barin ke ki je gida, ni zan kai ki gida. Taurin kai gare shi ta yadda ba ta tsammani. Ta lura ba zai barta ta tafi gida ba har sai ta masa maganar amarya. Tunda hakan yake so, to za ta faɗa masa. Tuma da lamun sauran mu, ƙarshen shirin na wannan lokaci kenan, sai a kasance tare da mu idan Allah ya kai mu. Kada a manta a yi mana subscribe a wannan tasha ta Masoyan Masoya TV tare da danna ƙararrawar sanarwar da za mu riƙa sanar da kowa sabon labarin da muka ɗora. Kafin nan sai in ce da ku bisalam.